Akramakallah, da zaran an ambaci gidan aure, abin da yake zuwa kwakwalen matan ko mazan in an ɗan ɗauki lokaci shine kalman adalci. Kalman adalci ƙila ta ɓangaren ta ta ce bai mata adalci, ko ta ɓangaren shi ya ce ba ta masa adalci, kama daga ƙila ita kaɗai ne ko su biyu ko har zuwa su huɗu. Akramakallah, kafin mu tsunduma, wani irin ta'arifi ko wani irin fassara ya kamata ma'aurata su sani idan an ce adalci?
To, lafazin adalci, kalman al'adulu a larabce tana nufin aje abu ko yin abu ko gudanar da al'amari a haƙiƙanin yadda ya kamata ya kasance, shine al'adulu. Wato idan abu ne ka ɗauko za ka aje, ka aje shi a daidai gurbin shi, kar ya zoɓa. Idan wata magana ce za ka faɗa, ka faɗa daidai maganar da za ta zama daidai abin da ake da buƙata. Ma'anan adulu shine kowa a mai abin da ya cancance shi na haƙƙi ko na wajibi. To in aka yi wannan shine an yi adalci. Akwai bambanci tsakanin daidaituwa, daidaito daban, adalci daban, at-taswiyatu daban ko haka almusawa da bambanci da ainihin al'adulu. Don haka in aka ce adalci shine yi ma duk wani abu adalci, shine ka aje shi a inda ya dace ka aje shi, ka mu'amalance shi a haƙiƙanin yadda ya kamata ka mu'amalance shi, shine ake nufi da al'adulu. To mu a musulunci duk sanda aka ce adalci, babu shakka yana magana ce wanda take tafiya zuwa ga maza musamman. In aka ce al'adulu bainaz zawjat, adalci tsakanin mata, galibi mazan ake ma magana. Wa in kana ita ma matar ana buƙatar ta zama mai adalci a zamantakewan aurenta. Duk sanda aka zo aka yi maganan adalci, kenan namiji ne ake da buƙatar ya mu'amalanci matar shi in guda ɗaya ce a bisa adalci. Me adalci a tsakanin namiji da matar shi ƙwaya ɗaya? Shine duk wani abin da ya zama wajibi ne na haƙƙinta wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora mai, to ya sauke shi. Sannan ya sauke shi a yadda ya kamata ya sauke shi. Kar ya ringa bari sai lokacin buƙatuwar wannan haƙƙin ya wuce sannan ya ce zai yi. Wannan ba adalci ba ne. Ka biya mata buƙatun adalcinta a daidai lokacin da take da buƙata. Ma'ana, duk sanda ake ce yanzun nan ake da buƙatar a ci abinci, to ya zama an tanaji abincin a ci shi a yanzu. Duk sanda wata buƙata ta taso wanda ta zama dole ta gida, ya zama an yi ta akan lokacin da ya kamata a yi ta. Wannan shine adalci da mutum miji zai yi ma matar shi idan ita kaɗai ce. Kar ya zalunce ta, kar ya cutar da ita ta wasu ɓangarori, kar ya tauye mata wasu haƙoƙi. Duka waɗannan abubuwan idan ya yi, ya wananci adalci, ma'ana ya yi abin da yake zalunci ne. Amma galibin lafazin adalci a ɓangaren adalci tsakanin mata, idan malamai sun saki kalman suna magana, galibi sai kan faɗo a kan wanda yake da mata fiye da ɗaya, biyu, uku har zuwa huɗu. Al'adulu shine ka ba kowacce abin da ta cancanta ko take da haƙƙi a kai, shine ka mata adalci. Misali, duk sanda aka ce miji yana aure da mata mabambanta, ana iya samun bambanci ta ɓangaren abinci. Wancan abin da take iya ci, wannan ita in ka ce ta ci shi ba zai yiwu ba, sai dai ta kwana da yunwa. To in ka zo ka ce an zo an yi haɗakar abinci a gida wanda irin wannan abincin wannan suna ci, wa'incan ba sa ci, ko shakka babu wannan babu adalci a cikin abin da ka yi. Domin baka bata abin da ya cancance ta na abinci ba. Amma waccan ka mata adalci tunda ka bata abin da ya dace da ita. To ko shakka babu sai mu gane cewa wannan yana cikin abin da maza ya kamata su tsaya su kula. Amma duk sanda aka yi maganan adalci, to akwai dawabit ɗin da ake so a kula da su. Menene abin da zai baka dama? Na farko, shi kanshi auren mata ɗayan, wai za ka iya mata adalci in ka aure ta? Eh, to me ƙa'idan yin adalci? Ka mallaki abin da za ka iya riƙe ta, ita mata ɗayan tukunna. Idan fa baka mallaka ba, shine ya ma'asharar shabab, man istata'a minkumul ba'a falyatazawwaj. Ko? Wanda bai da shi fa, magana a yi haƙuri kenan. Idan ba ka da halin da za ka iya riƙe ko mata ɗaya ce, to idan ka kuskura ka yi auren, babu shakka aurenka zai iya zama ingantacce, amma za ka zama mai laifi a wurin Allah Maɗaukakin Sarki, domin za ka tozarta haƙoƙin da aka wajabta ma a kanta.
Tunda baka da shi. Kamar yadda duk wanda zai yi auren mata biyu, daga cikin abubuwan da ake da buƙatuwa akwai imkaniya ta abin da ya shafi dukiya. Kana da dukiyar da zaka iya ɗawainiyar hidiman auren, kana da lafiya wanda zaka iya gudanar da buƙatu na ɗa namiji a tsakanin ɗa namiji da mace, a tsakanin kai da matar. Sannan akwai dama da za ka iya kiyaye dokokin Allah Maɗaukakin Sarki, ba za ka fitinu da wata daga ciki ta yadda za ka rinjaya a wani ɓangare ba, to za ka iya yin auren. Idan ko har ya zamana ba za ka iya kiyaye wa'innan sharuɗan ba, babu shakka baka cancanci kai aure fiye da ɗaya ba, sai ka haƙura akan ƙwaya ɗayan nan. Wannan yana da kyau maza duka su san wannan abun. Rashin adalci a tsakanin mata yana jawo babban musiba da rashin dace a ranar kiyama. Nasoshi sun tabbata. Duk wanda yake da mata biyu ya karkata zuwa ga ɗaya, zai zo ranar kiyama ɓangaren shi ɗaya ya shanye. Babu shakka yana daga cikin mafi girman laifi akan namiji, maza ku san wannan magana, fifita wata mata akan wata ba ɗan ƙaramin laifi ba ne. Domin mata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi magana istausu bin nisa'i khaira, ma'ana a tausaya musu, a mu'amalance su da tausasawa. To duk sanda ya zamana cewa kana da mata kuma ka karkata zuwa ga wata, ka banzantar da watan, ka wofintar da ita, ka sani za ka tafi kiyama da wani gagarumin laifi wanda yana iya haifar ma da babban matsala a gaban Allah Maɗaukakin Sarki. Don haka adalci a tsakanin mata shine ba kowace abin da ya dace. In gidan zama ne, to ka bata gidan da ya dace. Malamai sun yi wasu maganganu akan cewa in mawadaciya ce, irin abin da za ka yi mata daban, idan wanda ba mawadaciya ba ce, irin abin da za ka yi mata daban. Suna magana akan wannan ɓangaren. Duk da wasu malamai suna koran wannan maganan, a'a, gwargwadon halin da kake da shi shine za ka iya gabatar musu. Tufafi ne, wurin zama, abincin da za ka ba su, gwargwadon abin da Allah ya huwace ma ka ba kowace abin da take buƙata. Ba mamaki wannan abincinta zai ci ₦1,000, wacce kuma bai wuce ₦700 ba, amma na 700 take so ita. To adalcin shine ka ba wannan na 1,000 irin wanda take so, waccan na 700 irin wanda take so, to kama kuwa adalci. Wannan tana son dambu, wannan tana son shinkafa, wannan tana son burabusko, wannan fate take so. To kowace ka bata abin da take da buƙata. Mun fahimci magana? Da haka wannan shine idan ka yi kayi adalci. Haka wajen tufafi, ba lallai irin abin da wannan zai wadatar da ita a tufafi ba wancan ya wadatar da ita. Kowace ka bata abin da zai wadatar da ita. Irin wannan adalci shine ake buƙata a zamantakewan aure. Ka ba kowace abin da take da buƙata shine adalci. In kai haka, to ka sauke nauyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora ma. Amma mu sani cewa duk sanda aka yi maganan adalci, to kar ka taɓa tunanin cewa wani abu ne wanda yake ana son a daidaita. Lafazin daidaitawa daban, lafazin adalci kuma daban. Shi daidaitawa shine in yau aka zo aka ce misali wannan matan yadi 2 zai iya isanta, misali nake badawa, to waccan ma yadi 2 za ka bata, shine daidaito. Alhalin mai yiwuwa kila in wannan yadi 2 zai ishe ta, wannan 2.5 ne, wancan kila sai yadi 3, waccan kila ma har sai 3.5. To idan ka zo in kana son ka ce daidaitawa za ka yi, to kowace sai dai ka bata yadi 2. Kaga ka daidaita kenan. To kaga a cikin daidaituwan kaga wasu ka tauye musu haƙƙi. To mu al'adulu ba daidaito ba ne adulu. Al'adulu shine yi ma kowace abin da ya dace da ita. Shine ka mata adalci. Wancan ba ta da lafiya, an kai ta asibitin da aka kashe mata kuɗi kaza. Wannan ba ta da lafiya, irin ciwon da wannan ta yi ba irin na wancan asibitin ba ne, to kai ta irin asibitin da ita kuma ya dace da ciwon ta.
Ya salam.
Kar ta zo ta ce ita ma irin wancan asibitin za a kai ta. Shine an mata adalci? A'a. Wani asibiti ya fi ƙwarewa akan matsalar ta za ka iya kuma, to kai ta wannan wurin. An fahimci magana? Wannan shine ka yi mata adalci, kai ma waccan kuma adalci. Don haka aje abu a inda ya dace shine adalci. Ina fatan an fahimce ni a matsayin adalci yanzu.
KTV3, tafarkin rayuwa.